Ala Aminu, da Allah kaɗan bamu labari a taƙaice game da abin da ya faru.
Abubuwan da suke faruwa a cikin wannan makabartan, kamar akwai kwanaki da muka zo daga can ɓarayin, mun ga an kwashe ƙasan kabari, ƙasa complete haka na kabarurruka guda uku. To tun daga nan dai muka ɗan fara sa ido akan makabartan. So ranar Laraba, rana ita yau kenan, ƙarfe 1 na dare ina cikin makabartan sai na ji wani ya shigo cikin makabarta. Ina kallon shi har ya taho bisa kan wani kabari, ya zo ya tona ya burna abin da zai burne. So bayan ya kusa fita ne sai ni kuma na cin mai. Nan dai har na ɗan samu na bubbugai sau biyu, ya haura katanga ya gudu. Daga bisani sai nake gane direban motan mace ce, dan na ji muryanta tana cewa kai sauri mu tafi, kai sauri mu tafi. Da muka zo muka warware layan, ga abubuwan da muka gani, da muka warware su ga abubuwan da muka gani layan, da wani ruwa, wannan da ruwan ainihin shi fari ne, amma zuwa yanzu gashi yanda ya zama jawur. Ga wannan kunama ce, a lokacin ita ma sabuwa ce, amma saboda ta bubbushe yanzu duk ta karye. Sai kuma wannan kwan wanda duk gaba ɗaya ne muka same su a ciki. Kamar kuma abin da ke rubuce a cikin layar da muka warware shine Allah ya raba Alhaji Muhammadu da uwar gidan shi Rabi da 'ya'yan shi kamar yadda ya raba na cikin wannan kabarin da rayuwar shi. Saboda haka mutane ya kamata mu ji tsoron Allah.
A ina ne suka so su birni? A ina ne suka so su birni abin, malam?
Gashi nan, ga ala ga nan wurin, nan ne inda suka zo suka tona suka saka.